Dama can an gaya min kar na saki jiki da Sadiya Haruna dan ba ta da yadda, in ji fitaccen jarumin barkwancin nan Ayatullahi Tage. Kowa ya san kwamacalar da ta karaɗe kafafen sada zumunta a cikin wannan mako tsakanin Adamu Fasaha da tsohuwar matarsa Momee Gombe, inda ake zargin wani babban mawaƙi Hamisu Breaker da silar mutuwar aurensu. A jiya mun kawo muku tattaunawa da muka yi da makusanciyar Adamu Fasaha, wato Sayyada Sadiya Haruna, inda ta bayyana wasu abubuwa masu tarin yawa akan wannan zargi. Sannan idan ba ku manta ba, a tattaunawar da muka yi da ita ta taɓo batun wani bidiyo da fitaccen jarumin barkwancin nan Ayatullahi Tage wanda take zargin yayi a kanta lokacin da Malam Hafiz Abdallah ya bata wasu kasidu na yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta hau kansu. A lokacin kuma tana tsaka da wata kwamacala da wani fitaccen jarumi wanda suka yi auren mutu'a. A lokacin ne Ayatullahi Tage ya fitar da wani bidiyo wanda ita Sadiya Haruna take zargin da ita yake. Mun samu zarafin tattaunawa da Ayatullahi Tage wanda ya warware mana zare da abawa kan wannan zargi da Sadiya Haruna ta masa. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Za mu so mu ji da wa muke tare.
Ana tare da Ayatullahi Uba, wanda aka fi sani da Ayatullahi Tage, shugaban 'yan gaba gadi.
Gaba gadi. Ka sauka daga president ɗin kenan.
Ai wannan sai na da can layin nake president. In aka da layin ran da zan yi magana ina shugaban 'yan gaba gadi na ƙasa.
A ɗazu mun saka wata tattaunawa da muka yi da Sadiya Haruna. Shin ka saurari wannan magana da muka yi da ita?
Eh, akwai management ɗina waɗanda suke tare da ni, sai suka ji magana, sai suka kira ni suke ce mun ka ji abin da yake faruwa? Sai na ce wallahi ban ji ba. Sai aka ce mun to ga abin da yake faruwa, ga abin da yake faruwa. To sai na ce ah, ni ban san to ba dai in ji. Na saurara na ji abin da aka faɗa duka. To ni dai ban samu wani abu da na kama wanda zai wannan ba.
A ciki ta yi maganar kwanakin baya lokacin da ta yi wani aure na mutu'a, ta ce har bidiyo ka yi mata. Shin haka ne da gaske?
Bidiyon da na yi riga ce ba wuya. Idan mutum ya tsargu, idan na ce nan tsinannu ne duk sai na kashe ku, to idan da tsinanne a gurin ya san tsinanne ne shi, to zai tsargu zai ce da shi ake. Riga ce ba wuya na yi saboda an shiga wani sha'ani na zamani na yanzu, rayuwa ta koma kowa yana yin abin da ya ga dama. Kowa to akwai za mu iya haƙuri da duk abin da mutum zai yi. Ni ma ban ce full na cika goma ba, ni ma ɗan adam ne, ina da abin da nake iya yi kuskure, kuma ina saurara idan an ce min wannan abin da kake kuskure ne in yi ƙoƙarin in gyara. Amma in ka shigo halar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba za mu iya haƙuri ba har sai mun fito mun faɗi wane ne kai. Don haka riga ce babu wuya. Duk mutumin da ya san ɓata gari ne shi kuma ya zo ya ɗauki rigar masu mutunci ya saka, to wannan magana tawa ta wannan bidiyon da na yi wanda na kama sunan Malam Hafiz Abdallah da shi nake. Saboda akwai yara 'yan Islamiyya da suke yin abubuwa, to bai kamata a ce idan yanzu akwai 'yan siyasa da dama, za ka ga ɗan siyasa wani ya danganta kansa da malinta, wani ɗan siyasan bai danganta kansa da malinta ba, to ba za ka taɓa ɗauko su kai musu hukunci iri ɗaya ba. Wanda ya danganta kansa da malinta to duk abin da ya zo na malinta sai ya yi haƙuri ya yi. Wanda dama bai ce shi malami ba ne, ɗan siyasa ne shi, sai dai in hukunci ya zo na musulunci a ce masa gashi. Amma zancen a kawo masa wani abu sai dai a bashi shawara, idan ya bi to, idan bai bi ba. Amma malami ya zama wajibi ƴan uwansa malamai su ɗora shi a hanya. Mai kuɗi ko talaka ko wani waye haka na gari wanda shi ya je nemo kansa ya samu, wataƙila ka faɗa masa ma ya ce ba zai ba, dan me? Amma wannan akwai abu dunkulalle wanda ya zama wajibi in dai kana cikin al'ada ta musulunci, in ka yi sai an gaya maka, dole ne.
To shin akwai wata kyakkyawar alaƙa tsakaninka da Sadiya Haruna ne ko kuwa?
To Sadiya Haruna lokacin da ta zo Kano tana sha'awar ta yi fim, tana so ta yi suna. Ta cire wasu kuɗi ta je Katsina sun yi fim. A lokacin ina recording, ina cameraman ma, ina acting, ina cameraman. Dan a time ɗin an so wanda ya yi mata aikin ya so ya kira ni, ni in zo in mata aikin saboda ya yarda da yadda nake aiki a lokacin. To Sadiya Haruna Allah bai ba. Na zo gidan zu Alhaji Nura ABB Lagos yana aiki, sai ga Sadiya Haruna. Aka kira ta aka yi min magana. Aka ce ga Sadiya Haruna, muka gaisa.
Ta karɓi namba na a lokacin, ta following ina, ta bi ni a Facebook, saboda lokacin ko Instagram ma ba ta yi. Ta bi ni a Facebook, haka muka ɗan fara magana da ita. Daga baya sai ta nuna mun tana sha'awar ta yi wa kamfanin ta rijista domin tana yin fim. Ba zan taɓa mantawa ba, ta taɓa akwai wani zuwa da ta yi Kano, ta sauka a wannan hotel ne, shi ban ma samu dai gaskiya mun haɗu ba a lokacin. Har nake gaya mata, na ce mata lokacin mun fara irin social video, na ce idan har suna kike nema, ga abin da ya kamata a ce an yi, saboda wancan wani gurbi ne wanda yanzu ba tafiya yake kamar yadda ya kamata ba, saboda idan ba kuɗi ka cire mai nauyi ka samu mutane zakakurai suka yi maka aiki ba, to sai aikin naka ya zama yana neman ya nutse a ruwa. Amma irin bidiyo, funny video da ake yi, zaka ga ko ya nutse a ruwa za a kalla. Dama buƙatar maji haji sallah. A lokacin ta yarda da abin da na faɗa mata. Sai akwai wani Aminu da gashi, abokina ne, sai ya kira ne ya ce, "Kai, karkasa jiki da yarinyar nan, ba ta da yadda, ba ta da yadda, dan kankanin abu zai iya sa ta ci mutuncinka." Na ce ni ma haka nake, ba yadda ce da ni ba. Idan ina rayuwa da mutum, ina rayuwa da shi ne iyaka iyawata, saboda kada wata rana ya zo ya cutar da ni. A lokacin ta tambaye ni nawa ake yin rijistar senso. Da yanzu zaka je wajen Afa Kalla zai gaya maka. Ni Ayatullahi take na je an ga a lokacin ma ba dan koma ma baya, sorry, ta tambaya nawa ake yin rijistar kamfani, aka ce mata naira 80,000 ko 80,000 ko 75,000. Sai take gaya min a waya, take ce min za ta yi rijistar kamfani naira 80,000. Na ce a a a, na ce alkuran ƙarya ne. Na je a lokacin Sadiya Haruna, ina da Jaiz Bank, tana da UBA, ta tura min naira 15,000. A time ɗin na je, Afa Kalla ya tafi Maroko, kuma dole kamfani, rijistar kamfani ba za ta fito ba sai shugaban hukumar tace fina-finai ya sa hannu. A Afa Kalla ya yi tafiya, ni kaina sai tafiya ta kama ni, na je aiki. A lokacin ma busy ya mun yawa, daga nan sai nan, daga nan sai nan, a matsayina na actor. Sadiya Haruna ta kasa yi mun uzuri, ta fara min text. Dama an gaya mata zan cuce ta, dama an gaya mata. Abin ya ban mamaki, na ga akan 15,000 ni zan cuce ta. Sai na tuna maganar da aka gaya min a baya, sai na ce to Allah, Allah, na ƙara gode maka bisa ni'ima da baiwar da kai min, da har ban bari harkar 100,000 ta haɗa da Sadiya Haruna ba. A zuciyata akwai wani kafis a Kano, tare na ganta tare da shi lokacin da na dawo Kano. Wallahi ina dawa Kano daga Katsina, ban tsaya ko ina ba sai san su. Dare yayi, Afa Kalla zai tayi, na kira shi, nace ranka ya daɗe, dan darajar Rasulullahi ka taimake ni, ka taimake ni, ka jira ni in zo in karɓi abun nan, ka ji matsalar da nake fama da ita. Yace ina jiran ka. Wallahi har dare, kaga ƙarfe 6 yake tashi, amma girman wannan roƙon da ne masa ya gani ya zauna. Na je wajen Afa Kalla na karɓi rijistar, na kira wanda ta ce a bawa, na ce ya zo censorship board ta Kano ARTV. Ya zo cikin ARTV, na ɗauka na bashi. Sai na kira ta a waya, na ce mata, ina kiranta, a kin gane mai magana, assalamu alaikum, wa ke magana? Irin kamar za a ci mutunci. Na ce Ayatul Lahi take ne, amma ba damuwa ta ki san mai magana ba, damuwa ta shine nauyin da kika dora mun na rijistar kamfani, gashi na bawa Hafiz Abassa. Daga wannan lokacin ban ƙara jin ɗuriyar Sadiya Haruna ba. Ni blogger ne, YouTuber ne ni, kawai sai na ga bidiyoyin Sadiya Haruna a YouTube ana ta sawa tana abubuwanta. Na addu'a iya wacce na ga zan iya matsayina na musulmi, na kau da kaina gefe. Wannan shine.
To amma mu ɗan dawo baya kaɗan. A hirar da muka yi da ita ta bayyana mana cewar a lokacin da kai wannan bidiyon ka yi ne don ta tanka ka, domin idan ta tanka za ka yi suna, saboda suna, ma'ana tana nufin saboda kai ma ka nemi suna kai wannan bidiyon. Me za ka ce akan haka?
To yanzu alhajin Allah, kai da kake shirin nan da ni, dan Allah in ka ji da hoto na gidanka da 'ya'yanka da matanka sun san ni ko ba su san ni ba? Idan ka zo ƙauye, ƙauye ka haɗa mutanen ƙauye, ina fitowa na performance, ina zuwa ɗaurin aure na abokai da 'yan uwa, in ga yadda mutane suke so na suke bina, saboda ni ɗan fim ne, kuma fim home video da ake yi wanda loko da saƙo yana shiga da wayoyin mutane. Sannan ni ɗan fim ne mai daraja, mai mutunci, wanda duk duniya duk wani babban mutum da ka sani, wani mai daraja, zan iya zuwa na tunkare shi na ce masa ni ne wani, kuma ya ji daɗi, ya appreciating, ya tarbe ni da mutunci.
Ya zan tsaya in biye wa mace in ce zan yi suna da mace? Idan suna zan yi da mace, in zagi Hadiza Gabon ma, ko in zagi Nafisa Abdullahi, ko Rahama Sadau, ko irin 'yan matan sa Aisha Tsamiya. Amma dan Allah ni yanzu in ce na biye wa wata mace zan nemi suna? Ni na yi fim da Ibro, na yi da Ali Nuhu, na yi da Adam A Zango, na yi da Ciroki, na yi da Cinnaka, Allah ya ji rai, na yi da Bawo, na yi da dan wa yake, ga su nan 'yan drama duk da ka sani masu kima waɗanda duniya take kallon su. Ibro kan ya rasu, Allah ya ji kansa da rahama, na yi fim ya kai 5 da shi kafin ya mutu. A cikin fim 5 da na da shi, guda 3 ina da power a ciki. Duk wannan bai ishe ni in nemi suna ba in yi wannan, sai na zagayo ta nan wanda yanzu in ta je unguwarsu a ƙauyensu ba wanda ya santa. In ma da wanda ya santa, kawai dai za ka kalle ta ne wanda yake Instagram ne kawai. Ban taɓa jin a raina zan yi wa wani wani abu ba dan ne suna. Babu ɗan da ya rage a duniya. Hakan ta sa nake hustling. Ina daga cikin wanda a arewacin Najeriya da masana'antar fim ta Kannywood na kawo canji. Na kawo canje-canje da yawa a arewacin Najeriya. Kamar yanzu ka ɗauki irin series da ake ta yi na YouTube ana sawa irin comedy da sauransu, ni na fara yi. Na kawo ci gaba, na kawo canji. Ko na mutu za a ce wane ne fara yin abu kaza. Sannan ka ɗauka ni ne first person da na fara wayewa da 'yan arewa kai me YouTube suke yi suke samun abinci. Mutum nawa na Allah ya taimake ni, dan ba ni ne aikin ba, Allah ne, suka fita daga jikina. Yanzu duk wannan bai ishe ni na suna ba.
Bayan haka, kasancewarsa babban makusanci ga mawaƙi Hamisu Breaker, wanda kusan za mu iya cewa duk a kansa wannan zargi ya karkata, kuma har yanzu ba mu ji Hamisu Breaker ya fito don kare kansa akan wannan zargi ba. Kuma a shekaran jiya Ayatullahi Tage ya yi hira da tashar Tsakar Gida, ya bayyana cewa wannan abu an yi shi ne don kawai ai suna. Mun tambaye shi wanne ƙarin bayani zai mana kan hakan, sai Ayatullahi Tage ya ce:
To, ni ina da kyakkyawar fahimta da Adamu Fasaha, amma akwai abin da ya iya yau na yi mamakinsa. Saboda Adamu Fasaha, ni nan ba wai zan goranta masa ba, mutunci ne yasa aka yi. Tun ba mu san kanmu ba za mu zo Adamu Fasaha zai je ya karɓo 'yar kwangilarsa ta waƙa ko wani abu, ya zo mu yi masa bidiyo ko makamancin haka da mu, ya je ɗan kai a bashi abin da za a bashi. Adamu bai taɓa ban 1,000 ba. Ba wai tone-tone ake yi ba, ina nuna ma irin kusanci da nake iya fitowa da kuɗi na in kashe in zo gurinsa in masa abu sannan in tafi, ba dan na damu ba. Wannan maganar daga kan Aliliyo da duk wanda ya shiryo ta, idan muka kalle ta a mizanin hankali, an yi ta ne dan a ɓata wa Hamisu Breaker suna. Kuma Allah baya barin haka, domin Allah shi yake ɗaukaka mutum. Idan ya ɗaukaka mutum ba wanda ya isa ya karya shi, idan ya karya mutum ba wanda ya isa ya ɗaukaka shi. Don haka duk wannan maganganun da za su fito da shi da za a zo ana ta wannan, idan da gaskiya ne, akwai mahukunta, akwai gurin ɗaukaka ƙara, sai a ɗauki Hamisu Breaker sai a kai kotu. Idan fa ba so aka yi dama ana yin abin ne da planning cewar ana so a karya shi ba. Idan fa an yi abin ne based on ana so a fahimci ma menene abin, sai a ɗauki ƙara sai a kai gurin Hamisu Breaker. Yana da magabata, yana da iyaye, yana da waɗanda yake jin magana, yana da makusanta da abokai da sauransu, duk irin waɗannan abubuwan. To da aka tashi sai aka biyo ta wata hanya aka zagayo. Wato abin da yasa na yi magana, ban taɓa fitowa na kare wani ɗan fim ba, sai dai in fito na yi magana akan gaskiya. Wannan abin ya ɗan taɓa min rai wajen in fa Allah ya ba wa mutum ɗaukaka ya bashi, duniya in za ta taru bata isa ta kada wannan ɗaukakar da Allah ya bashi ba. Don haka dole ne sai dai ka yi haƙuri ka jira. In yanzu let's assume sai aka ce yau an yi wannan abun, Hamisu Breaker ya faɗi, wanda suka shirya abun nan suna tabbacin cewa su Allah zai ɗaukaka? Ba su da shi. Don haka ina jan hankalinsu da su nemi gafararsa, su nemi yafiyar Ubangiji, a sannan su saka ikilasi a cikin rayuwarsu da tauhidi cewar Allah ne yake yi, Allah ke hanawa. Duk wani surkulle da wani a ɓuya a turo magana ba irin wanda ba mu sani ba.
To amma mun yi hira da wa a wajen shi Adamu Fasaha shekaran jiya ne ko jiya, wato Bashir G Sharif, wanda ya bayyana mun cewa kai ma kuna da kyakkyawar alaƙa da shi, wanda ya ce da ka yi shawara da shi ba za ka shiga midiya kai wannan magana ba, da za ku zauna ne a gida ku yi sulhu. Shin me za ka ce kan haka?
Eh, Bashir G Sharif yana da matuƙar muhimmanci a rayuwata, saboda shine mutum na farko da ya fara ce min action in my life gaba ɗaya na fim. Don haka dole in kalle shi da kima.
Da mutunci, yana cikin waɗanda ko ban yi niyyar yin abu ba, idan ya zo yi mun magana zan yi. Idan ya ce mun wane bar abu kaza, zan bari. Idan ya ce mun wane yi abu kaza, zan yi. Amma ka gane abin da ciwo, abin da ciwo kamata ya yi da ni da Adamu duk ƙannensa ne. Da Adamu yayi wannan abin sai ya kira Adamu ya ce abin da kai baka kyauta ba. Ko kuma in ce waɗanda suka yi abin ai sun alakanta kansu da Adamu, sai ya ce to Adamu, abin da waɗanda suka yi da sunanka suka yi ba su kyauta ba. Don haka kira suka ce in dai kai ne kake da hakkin wannan maganar, ka janye, kar wani ya ƙara yin maganar. Ba zan yi ba.
To amma shi fa Adamun har yanzu ba a ji ya ce komai akan wannan batu ba.
Ka ji Hamisu Breaker ya yi magana?
A'a, bai magana ba.
To ni ma ra'ayin Ayatullahi ta gani nake faɗa akan abin da na ga dace a matsayina na shugaban 'yan gaba gaɗi na ƙasa.
To amma wannan zarge-zarge da ake ta yi na cewar Hamisu Breaker ya kashe wa Momee Gombe aure da ita da Adamu Fasaha, shin me gaskiyar lamarin ne?
Wai in tambaye ka, je ka saki matarka.
Ba zai yiwu ba.
A to babu dama. Yau ka zo ka tarar da kwarto a cikin gidanka tare da iyalinka a kwance a gado ɗaya. Ya isa ya ce ka sake ta? Waye niyya ya sake ta? To kuma sai ka alakanta abin da wani banda zalunci. Duk abin da matarka take yi, kai ne kake da damar ka sake ta, ko mahaifinka bai isa ya sake ta ba. Da mahaifanka da mahaifanta in sun haɗu, shari'a ce kaɗai take da ikon sakinta, ita ma sai an bi wasu matakai, ba kawai zuwa za ta ce mun saki matarka ba. Da haka babu wani dalili zai sa a ce Hamis yana da ruwa da tsaki akan sakin matar wannan da ya yi Adamu. Ba Hamisu bai da ruwa, bai da tsaki akan wannan.
To amma kasancewar kai makusanci ne ga Hamisu Breaker, mun tattauna a tattauna da muka yi da shi ma makusancin shi Adamu Fasaha, ko kuma in ce makusanciyarsa, wato Sadiya Haruna, ta bayyana mana cewa shi Adamun ya gaya mata cewar Hamisu Breaker suna waya da ita Momi lokacin tana gidansa. Shin ka san wannan maganar?
Akwai kamfanin MTN ko babu? Akwai kamfanin layi, akwai CNN, CNN take ko me, NCC ko Nigerian Communication Center ko? Akwai su, akwai kotu, akwai magabata, akwai iyaye, akwai hukumomi da suke kula da irin waɗannan abubuwan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da kada mu yi hukunci lokacin da muke fushi. Yace in ranka ya bacin kana tsaye ka zauna, in kana zaunan ma ka kwanta. Saboda dai duka sauka. Sannan kada ka kuskura kai yanzu in ba za ka yanzu ai kana da mata, ka sha za ka fito daga gida, wani lokacin sai an bata ma rai, sai ka fito waje sai a kira ka, yaya ka yi haƙuri, ya za ka yi? Ai suna da rauni, tunaninsu ba irin namu ba ne. A matsayinka na namiji wanda kake da ligga har ka iya ɗaukar zuciyar mace ta baka amana ka aure ta, to za ka iya raba ta da kowa. Amma in kai fito na fito da ita ba za ku zauna lafiya ba. Wannan shine.
To amma shin da gaske ne ita Momee Gombe tsohuwar budurwar Hamisu Breaker ce?
Matakin farko, duk wanda ka ga ya auri mace wasu ya kayar. Duk wanda ya auri mace wasu ya kayar. A lokacin watakil da aka yi aurenta, wani ba shi da ikon ya kai kuɗi, wani ba shi da ikon ya magana da ita, wani ba shi da ikon ya zanta da iyayenta, komai iri-iri. Kai kuma da kake da dama, Allah ya yi matarka ce, sai ka zo ka aure ta. Duk wanda ya auri mace wasu ya kayar. In baka kayar da wani ko baka ita aka yi aka ce ga ta kawai je ka aure ta, za ka tarar dolen dole akwai wanda yake son ta bai faɗa mata ba. Don haka zance a ce Hamisu Breaker yana son Momee Gombe ko wani abu, a wannan wani abu ne personal life can gefe. Ba zai yi kawai dan wani yana son mace ba a ce an haramta kowa ya soya da ita. Zai yi. Ana ni nan kwanan nan ma budurwa ta haɗa ni da ƙanina. Ni ne sai na janye, na ce na bar masa. Ƙanina na ce na janye na bar masa. To yanzu shikenan sai in hau gaba da shi? Sai in hau gaba da shi? Ba zai yiwu ba. Ba zai yi in hau gaba da shi ba. Dole mu kalli maslahar da take tsakaninmu da shi, mu yi abin da ya kamata.
To amma yanzu kai kasancewar kana magana ne da yawun Hamisu Breaker, wanne kira ga za kai ga waɗanda suke ta yaɗa wannan jita-jita?
Dan girman Allah su yi haƙuri, su fahimci abin da ake ciki. Wannan abun ya fi shekara 2 da aka yi. Idan da dama mu muna so ma Adamu Fasaha ya mai da matarsa.
Mu 'ya'yan aure ne, muna ƙaunar aure. Mu rinka kallon maslaha ba ɓatawa ba. Duk lokacin da wani al'amari ya faru, bayan da za a ce dan ka samu matsala misali da wani, matsala ta shafi wani, ba a yin haka. Dole ne a tsaya a yi abin da ya kamata a rayuwa. Kada mu rinka ɗaukar kawai cewar a mu ai in ta tsallake kanmu shikenan, a'a, mu ma tana nan za ta iya faɗuwa kanmu.
Dama dai wannan masana'anta an daɗe ana fito da wasu abubuwa masu ban mamaki, wasu kuma masu ɗaure kai, wanda ake zargin kusan abubuwan da suke faruwa a kaso 100 kaso 99 mata ne ke jawo shi. Insha Allahu za mu nemi shugaban jarumai na masana'antar Kannywood gaba ɗaya, wato Alhassan Kwalle, don jin wanne matakai suke ƙoƙarin ɗauka akan ire-iren wannan abu.